أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Allah muke roƙo ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna godiya matuƙa da yadda kuke ba mu shawarwari da kuma addu'o'i. Allah muke roƙo ya haɗa mu a cikin Jannatul Firdausi da mu da ku baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Ina ƙara jaddadawa, duk mutumin da muka ba account number wanda zai tura kuɗin magani, da Allah idan ya tura sai ya mana text message ya ce shi ne wani daga gari kaza ya tura kuɗi kaza domin maganin kaza. So haka shi zai ba mu dama mu cire sunan shi da namban wayan shi domin kar abin ya cunkushe, duk da abin muna bin shi a tsari. So sometimes wasu suke tura kuɗi amma ba za su yi magana ba, sai a ɗauki tsawon lokaci su kuma ba su yi magana ba, mu kuma aikin yayi yawa ba mu gane wane ne ma ya tura kuɗin ba, bare mu cire namba. Sannan mu san duk abin da mutum ya faɗa za mu rubuta, muna ƙoƙari muna rubutawa. Da kun san aikin yadda yake, aiki ne muke domin ku, kuma na roƙon Allah ya ba mu jajircewa. Wannan wata matsala ce wadda muke so mu magana akan ta, musamman abin da ya shafi jinnu. A jinnu wasu halittu ne da Allah ya halicce su kamar yadda aka halicce mu. To akwai tsari da dama da idan mutum ya riƙe shi, ya sa manzo Allah sa salama ya ba da tsari na addu'o'i da azkar. Idan zaka shiga bayi akwai addu'ar da zaka yi, idan zaka fita gida da addu'ar da zaka yi, in zaka shiga gida da addu'ar da zaka yi, in zaka yi bacci da addu'ar da zaka yi, in zaka ci abinci da addu'ar da zaka yi, in ka gama da addu'ar da zaka yi. Dukka komai an riga an tsara mana, babu abin da aka rage. Ma farratna fi kitabin shay. Wannan Qur'ani namu bai bar komai ba, wallahi an mana komai, sai dai mu muki bi. To so da yawa akan samu matsaloli na jinnu su shiga cikin mutum, ai ta fama, ai ta fama, ai ta fama. To akwai matakai da dama wanda ba a bi. Na farko, ba ma azkar. Azkar, bakin ka rataban rataban min zikirillah, ya zama to danye cikin zikirin Allah duk inda zaka, duk inda kake kar ka azkar. Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah wa atubu ilaik, la ilaha illa anta subhanaka inni kunta minaz zalimin. Kai ta tayi, kai ta tayi, kai ta tayi azkar. So in kai wannan yana garkuwa gare ki da 'ya'yanki da gidanki. A duk addu'o'i suna nan an karantar da mu, amma ba ma sanyi. To ga wanda ya samu jarabawa ko ba ma ka samu jarabawa ba, idan mutum wannan abin da zan faɗa rigakafi ne wanda idan ka yi shi insha Allahu za a samu sauƙi daga abin da ya shafi shigar jinnu. Sannan musamman mata, na sha faɗa, kar ki zauna cikin gida ki riƙa barin gashinki ko ki riƙa barin an zazzara miki kitso ya yi kyau, ki riƙa buɗe kanki ko ki riƙa ɗaurin ƙirji ko ki riƙa kaza. Sannan ku daina yawan kallace-kallacen da ba gaira ba dalili na raye-raye da kiɗe-kiɗe. Na gaya muku, kiɗa guda biyu ba sa shiga cikin zuciyar mumini sai dai ɗaya. Ƙur'ani guda biyu ba sa zama a cikin ƙwaƙwalwar mumini sai dai ɗaya, ƙur'anin Allah. Duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani kuma yake jin daɗin shi, to ba zai karanta ƙur'anin shaiɗan ba, kuma ba zai ji ƙur'anin shaiɗan ba. Menene ƙur'anin shaiɗan? Shine goge da jita da kiɗa. Wani gidan in ka shiga kai za ka rantse da Allah ka ce wasu biki ake na abin ga, ka ji gida ya karaɗe da kiɗa. Malam, ya za shaidanu za su tattara ɗaki ba? Ba a sa wa'azi, ba a sa kira Alƙur'ani, sai kiɗa, kiɗan Indiya, kiɗan Hausa, kiɗan wata tsiya, duk ku tattaro ku ta sa ɗaki ku ga 'ya'yanku. Ba dole shaiɗan ya zo ya muku ƙawanya ba, shaiɗan ya dingi shiga. Sannan ku kiyayi wannan kunshin da ake na zane, ai zana hannu ka gan shi raɗo, za su shiga ta nan, za su shiga ta kanku, za su shiga ta bakinku. Ku riƙa kiyayewa, kuna gyara 'ya'yanku, kuna gyara zuriyarku, sai a samu matsala. Ba yadda za a yi ki riƙa sakin tsaraicinki. In ke budurwa ce, lokacin da kike tashan balagarki ko kike tashan menene naki, za a fita rabin nono a waje, a matsa jiki, a matsa duk wani siffa na jikinki ya fito. Ya za a yi ba za ki karo da jinnu ba? Ki je ki kwaso, sai an auro ki, ki zo ki ta tada jinnu, sai ta tada abin nan, ko kuma ma a yi auren kuma a kasa samun biyan buƙata, sai mijinki zai kusance ki abu ya gagara, sai ta tashi a yi ta fama. Ke ya kamata ki gyara. Kuma ke uwa, ku uwaye ku ne abin tambaya wajen Allah. Wai kana da 'ya ko kana da ɗa, Ya wani askin banza kamar an gammu a kan shi. Shi ba cine duba, shi ba waye ba, kan shi yadda ka san sheƙau wani abu ne a kan shi. Wai kai uba uwa kuna kallon ɗanku da wannan a cikin gida. Ko ƴarka ta fito rabin nonukan ta a waje sai ɗan gyale, ta matsa duwawunta ta fito, wai uwa tana kallo uba na kallo, wai ƴarku ta fito daga wannan, wai za ta je biki ko za ta je sha'ani. Za ku ansa query a wajen Allah subhanahu wataala. Ba ruwan Allah da wai wannan zamani ne. Wani Allah za ku gaya mu zamani? Wato zamani a bar 'ya'yan su lalace. Kasiyatun ariyatun munilatun, su fito tsirara, abin da aka sani wa'anda ba su da addini su suke yi. Ko a lokacin jahiliya mata ba sa fita kamar da 'ya'yanmu suke fita da kannanmu yanzu a cikin gida. Iyaye kuna kallo, ya za a yi ko jinnu ba za su shige su ta ba ku wahala. Allah shi datar da mu. Ga wanda wannan matsala ta same su ta jinnu, an yi an yi kuma ana so su fita ko sun ki fita, ko kuma ana so kar ma su shiga, to ga wani abu da za ku haɗa ku riƙa yi. In Allah da insha Allah ba za a samu shafar jinnu ba, kuma ko akwai su za su fita. Abubuwan da za ku nema ga su kama guda huɗu. Da farko za a samu ma'ul wardi. Ma'ul wardi, ku je wajen masu Islamic ku ce a baku ma'ul wardi. Sai a samu tsakin kuka. Idan an daka kuka an tankaɗe wannan tsakin, sai ki aje shi gefe, ga ma'ul wardi. Sai a samu ma'ul kal, ruwan kal kenan, shi ma yana nan wajen Islamic. In aka same su a nan guda uku, sai a samu wani kofi ko wani abu haka, sai a zuba tsakin kukan, sai a sa shi kamar cokali uku ko biyu. Ma'ul wardi shi ma sai a ɗan sa shi daidai yadda zai narkar da wannan kukan. Sai a samu ma'ul kal, shi ma a zuba shi ɗan daidai. Sai a samu ruwan zamzam kaɗan kaɗan za a sa shi. Sai a samu ruwa kuma nomar ruwa, nomar ruwa sai a zuba, sai zamanto ya kai kofi biyu. An juya shi zai zama kofi biyu. To in aka yi zama kofi biyu, sai ki samu wani abin zubawa sai ki zuba, ko gora ne ko menene. To duk lokacin da za ki kwanta bacci ko za ka kwanta bacci ka gama komai, sai ka riƙa ɗiban wannan ruwan a hannunka kana shafa jikinka gaba ɗaya, sai ka kwanta da shi. Ko akwai su a jikinka ko akwai su a jikinki, bi iznillahi rabbi sai sun fita. Duk wata ƙofa da za su yi amfani da ita su shiga jikinki, in Allah ya da ba za su shiga ba. Idan kuma akwai su aka ci gaba da yin wannan, insha Allahu rabbi sai sun fita. A gwada, idan an samu nasara kuma a gaya ma wasu su masu aikata. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mu haɗu a wani makon.